Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kura a rumbu, kashi na 6. Gidan aure shine aljannar duniyar mace. Idan ta yi dace da na ƙwarai, ta rabauta. Haka nan idan ta kuskure, shi kenan rayuwarta ta shiga walagigi. Ita da samun nutsuwar duniya sai dai Ubangiji ne ya kaddara mata wata rayuwar bayan jarabtar da ta faɗa. Aje wayata ne na fuskance ta da kyau, na ce, "Me kuma ya faru, anti?" "Babu abin da ya faru, Halima. Ina tunatar da ke ne abin da ya kamata a ce a shekarunki kin fahimta, amma na ga kamar biki sani ba, ko kuma kin manta. Shin tambaye ki Halima, tun da kike, kin taɓa ɗaga hannunki ke roƙi Ubangiji zaɓi a cikin rayuwarki da Bilal kuwa? Kin taɓa yin istihara kin nemi agaji gurin Ubangiji a cikin al'amuranki?" Na yi shiru ina kallonta, lokaci ɗaya kuma na ji jikina ya sanyi taɓis. Ta yi murmushi, ta ce, "Na san amsar ki a'a ce." "Wallahi ina addu'a anti, ke ma aikin sani." Na katse ta. Sai ta ce, "Ban ce ba ki addu'a ba. Ce miki ne akan lamarinki da Bilal, kina neman zaɓin Allah? Eh ko a'a, shi kenan amsa. Ko da yake idan ma kina yi, ba za ki taɓa fahimta abin da ake haska miki ba, saboda kin riga kin saka zuciyarki shi ɗin ne alkhairinki." "Wallahi anti ina addu'a. Kullum ne sallah sai na ce idan da alkhairi a cikin tarayyata da shi Allah ya tabbatar mana." Na faɗa kamar zan sa mata kuka. Ta ce, "Na yadda. Halima, lokuta da yawa mukan take gaskiya a cikin sani, mu kai kanmu ga halaka. Muna rintsi ido daga gaskiya da take gabanmu, mu rinƙe hangen gabanta ko bayanta. Sannan idan an samu akasi, sai mu kuka mu ce kaddara ce. Tabbas rayuwarmu gaba ɗaya tsararren al'amari ne, amma dukkan musulmi ya yarda da tasirin addu'a. Mun kuma yarda da addu'a tana sauya mummunar kaddara zuwa kyakkyawa ko kuma ta sassauta muninta. Ki sani ko da kina addu'a, muddin a zuciyarki akwai abin da kika riga da kika kudirce shine matsayarki, ai ba za ki yi wa Allah wayo ba. Idan abin alkhairi ne, Ubangiji da zuciyarki yake amfani sai ya baki. Idan ma ba alkhairi ba ne, tunda har a ranki baki yarda Ubangiji ne mai bayarwa ba, kuma ya hana ki, kika saka wani kulli, sai Allah ya barki da iyawarki. Ba zan yi katsalanda a cikin al'amarin aure ba, domin sirri ne, amma zan sake gaya miki ki nemi zaɓin Allah da zuciyarki ɗaya Halima. Allah ya sani ban ji a jikina tare yake da Bilal alkhairi ba ce, bai kuma nuna wasu alamomi da za su ƙaryata tunaninmu a kansa ba. Ki yi amfani da ɗan lokacin da ya rage miki Halima, ki yi tunani kuma ki yi addu'a. Kar ki bari so ya rufe miki idanu ki kai kanki inda za ki ƙare rayuwarki kina nadama. Cutuwar ba ke kaɗai za ta shafa ba, har da mu. Dan Allah Halima ki wa kanki faɗa. Ki wa kanki gata tun da sauran lokaci. Ki haƙura da yaron nan. Barin Bilal ba fitan numfashi ba ne a gangar jikinki. Kin rayu kafin wanzuwarsa. Yanzu ma idan kika bar shi babu abin da zai same ki, sai ma alkhairi. Amma shawara ce ban miki dole ba. Anti Labiba ta karasa maganar murya tana karyewa. Sai ta miƙe tana share hawaye ta shige ɗaki. Haka take, tana da saurin karaya. Abu kaɗan ke fito da rauninta. Na bi ta da kalluwa ta shige ɗaki ta maido ƙofa. Kafin na lamshe idanuwa na ina tariyo maganganunta, ina kuma fassara su tare da aje kowanne a mahallin da ya dace da ita. Dan nazarina ba hango abin da take gani na rashin daidai ba. Rashin yi min kyauta ne aibinsa, ko kuwa rashin kammala ginin da bai yi ba, da kuma zancen lefe. A cikin ukun su ne abin da nake ganin Anti Labiba take emphasizing. Sai dai ni a gani na wannan ai ba komai ba ne. Bilal nake so ba abin hannunsa ba. Iyakar ƙoƙari yana yi gurin ganin ya kammala inda zai aje ni. Kuma ba a ɗaura auren nan an ga bai min lefen ba, balle su ce wani abu. Ni duk wani lefe da wasu bidiyoyi ma ba sa gabana. Dole dai ba zan ce ba na so ba, amma tunda na san wanda zan aura ba shi da ƙarfin yi, shi yasa ma ban sa a raina ba. Sanin kuma masu shirya min a gida bayan al'amarin suke yi ba, shi yasa ni ma kwata-kwata ban sa a ka ba. Ko ankon 'yan mata da na kamu ma da na fitar, saboda na ji mama da Aminu ta Hajiya Rakiya suna maganan ne, shi yasa har na saka ran mama za ta yi taro. Ban ce wa Anti Labiba komai ba, ita ma ganin na ci gaba da sagogina ba tare da na ce mata komai ba, yasa ta fahimci amsar kenan ina kan bakana ba gudu ba ja da baya. Allah ya gani ta yi bakin ƙoƙarinta gurin haska min, dan da kuma na rintsa idona, abin da ya rage kawai su bi ni da addu'a ne, Allah ya saba tunaninsa akan Bilal ɗin. Shikenan ta aje komai ta shiga yi min gyara irin wanda ya dace da budurwa kuma 'yar gata kamata. Biki na ta matsowa, dan da na koma gidan Anti Labiba sau ɗaya Bilal ya zo.
A waje kuma muka tsaya, ya ce sauri yake bai zauna ba. Ta rana kuma sai dai mai waya. Idan na masa ƙorafi sai ya ce aikin gini ne da sauran shirye-shirye su suka hana shi zuwa. Har ya rage saura kwana 25, ranar Hassa'u ta zo ta saka ni a gaba akan dole na kira Bilal ya ba su kuɗin sallama 'yan mata, ko kuma ita ta kira shi da kanta. Kira biyu na masa bai amsa ba, sai ya min text akan suna samina ne zai kira. Sai na mayar masa da text ɗin akan Hansa'u ce take so za su yi magana, ina jiransa. Amma har aka yi sallar isha muna zaman jiran kiransa, ko ya zo. Shiru. Daga ƙarshe ta tafi bayan da muka yi faɗa, dan ta ce yana sane ya ƙi zuwa. Ne kuma na kafe akan bai gama abin da yake yi ba ne. Ko minti 5 bata yi da tafiya ba kuwa sai gashi ya kira ni. Sai na gaya Anti Labiba kafin na fita. Ya riƙa kallo na yana yaba kyan da nai. Amarya kin sha ƙamshi. Kin ga yadda walwalin ki yake haske min ido kuwa Halims. Menene sirrin? Murmushi kawai ne na wuce ciki, ya bi bayana yana ci gaba da ziga ni. Sai da na aje masa ruwa da lemu, yana ta bin duk motsina da ido kamar zai cinye ni. Har na zauna, ya kalle ni yana shafa cikinsa. Ya ce yanzu fa muka gama, ko gida ban je ba na taho nan dan na san kina jira na. Sai da na kalle shi sama da ƙasa. Ƙananan kaya ne a jikinsa, baƙin wando da army green ɗin riga short sleeve. Sumar kansa ta ɗan taru, haka gashin fuskarsa da alamu ya kwana biyu bai yi aski ba. Ga ƙamshin turarensa ya baibaye ko ina. Ni dai bai yi min kama da wanda ya wuni a wurin aiki ba. Cikin gidan na wuce idan na fahimci magana tasa yunwa yake ji. Sai da ya ce ya ƙoshi ina kallon sa ya sha ruwa kafin ya washe baki ce kin san Allah? Ni fa idan baki kika bani abinci ba ko? Sam sai dai kawai na ci abinci, amma ba na ƙoshi. Na yi murmushi kawai. Sai ya sake cewa to Hasna'u, babban aminiyanmu, Allah dai ya sa ba ta yi fushi ba. Ai ta tafi gida ma. Na ba shi amsa a gajarce. Sai ya fito da ido ya ce haba dai. Ai na ɗauka ita ma ta dawo nan ne da zama har sai an gama biki. Shi yasa ko da aka yi magariba ban gama ba ban damu ba, dan ina tunanin kuna tare. Ka ji ka da wata magana fa. Bikin saura kwana 25 shine za ta dawo nan da zama tun yanzu? Na ba shi amsa ina kallon sa. Ya ce au haka fa. Kin san saboda zumuɗi gani nake kamar sati 2 ne ya rage. Ban ga alama ba. Na ba shi amsa kai tsaye. Sai ya shiru yana kallo na. Na haɗe fuska na ci gaba da cewa dama zuwa ta akan maganar shirin biki da abin da za mu yi na 'yan mata. Shine ta ce na kira mata kai ka sallame su. Hajiya Hansa'u kenan iyaye rigima. Wace sallama 'yan mata kuma? Sai ka ce wasu yara ko 'yan matan ƙauye. Ya faɗi yana wata dariya mai kama da ta raina hankali. Sai kawai na tsaya ina kallon sa jan abin da ya ce, wai kamar yara ko 'yan matan ƙauye. Me yake nufi kenan? Kin yi shiru kina kallo na. Ya faɗa yana kawo hannunsa fuskata. Na goce na ce ban fahimci abin da ka ce ba ne. A ƙauye ne ake ba da sallamar ƙawaye? Ni dai gaskiya rabon da na ji an ba da wani kuɗin 'yan mata tun sanda Abdullahi ya yi aure. Da muka je can garin, ƙawayen amarya suka samu a gaba wai sai an ba su kuɗin fati. Ya faɗa. Sai kawai ne shiru. Yana jin sa yana ta zuga zancen shi kaɗai, ni kuma ina danna wayata. Sallama Anti Labiba ce ta katse shi. Ya zamo daga kan kujera kamar gaske shiga gaida ta. Ta amsa fuska ba yabo ba fallasa kafin ta fara magana. Dama na tambaye ta zancen gida don muna so mu ga guri saboda mu san awon labule da kuma sauran abubuwan da za mu. Sai take cewa wai bata sani ba. Ga lokaci yana ta matsowa, ba masu a shiga hidimar biki ba mu gama sallama gidan amarya ba. Kamar in toshe Anti Labiba baki, haka na riƙa ji sanda take magana. Na kalli Bilal yana ta mutsu-mutsu kamar wani mara gaskiya, sai na ga kamar har da zufa ma yake yi. Duk kuwa da garin babu zafi. Anti Labiba ta yi shiru tana kallon sa bayan da ta gama magana tana jiran amsarsa. Amma sai bai ce komai ba, sai sata kallo na da yi. Ne kuma na sada kaina ƙasa. Sai ta miƙe ta kallin ta ce, duk yadda kuka yi ina jiran ki. Ta fice ta ba mu guri. Ganin yanayin fuskarsa ya canza, zuciyata ta tsinke. Amma na dake. Na saurara na ji zai ce wani abu dangane da magana da ta yi masa, amma na ji shiru. Sai kallon agogon sama da ya ɗauki mukullinsa da ya aje akan center table. Ya kalli ne ce dare fa ya fara yi Halims. Bara yanzu in wuce ko? Ya faɗi yana miƙe a tsaye. Mamaki ya sa kawai na bi shi da kallo na kasa cewa komai. Ya murmushi ya ce babu rakiya? Ko baki gaji da kallo na ba ne na zauna? Cikin ɗari-ɗari na ce baka ce komai ba akan abin da Anti Labiba ta faɗa. Murmushi ya sake min ya ce na ji mana Halims. Cewa ta yi da muka yi ki gaya mata. Na zata duk abin da ake ciki kin sani. Me yasa baki gaya musu ba har zaki bari yanzu ta tsiye ni? Me kike nufi kenan Halima? So kike a ga gazawa ta ko me?
To yanzu ai sai hankalinki ya kwanta, tunda kin tozarta ni. Ya faɗi sautinsa a ƙasa. Sai dai yanayin kalaman da kuma yadda ya kira ni da Halima kai tsaye, maimakon Halims ɗin, ya sa na fahimci ransa ya ɓaci. Yanzu kuma me nayi? Wace irin magana kake yi haka dan Allah? Me abin tozarci a nan? Na faɗa ina marmar da ido. Gaba yana cewa na gaji sosai, bacci kawai nake so na yi. Za mu yi magana daga baya kawai. Yadda ka san ya ɗaure min baki, haka na tashi na yi masa rakiya zuwa ƙofar falon ya tafi. Ɗaki na wuce na kwanta bayan na kwashe kayan da ya yi amfani da su. Anti Labiba bata ce min komai ba, kamar yadda ni ma ban ce mata ba. Haka Hansa'u da ta kira ni da safe kan ya muka yi, na ce zan kira ta. Shikenan bata sake tada magana ba. Dan daga rana kuma Bilal bai zo ba. A waya ma sau ɗaya zai kira ni da safe ko da yamma, da mun gaisa zai kashe waya. Ko na ɗauko magana zai bani uzurin yana abu. Shikenan sai washe gari kuma zai sake kira. A haka muka shafe kwanaki 10. Idan ka gani baka buƙatar a ce maka bani da nutsuwa saboda yadda jikina ya nuna. Dama ba wani auki ne da ni ba. Ba tsawon kirki kuma ba ni da ƙiba. Ɗan gyaran da Anti Labiba take min da kunun alkama da madarar da take ɗura min su suka sa ni ɗan fara kumari. Yanzu kuma bana cikin nutsuwa. Ko abincin ma sai na je yunwa na neman kayan da ni nake ci. Ita kuma ta saka min ido ba ta ce min na yi ba ta ce min na bari. Ran da aka kwana 8 da zuwan Bilal ne ma da ta gani na zauna na zuba guri ɗaya ido ina tunani. Shine ta mun magana. Ta ce a banza za ki kashe kanki Halima. Mu za ki wa asara tunda dai gashi kirikiri ya nuna miki baya yi. Idan kina da hankali ya kamata a ce kin cire shi daga ranki. Dama yau nake da niyya in tambaye ki, in gaya mama yadda aka yi, saboda kar su ci gaba da shirin biki a banza, ko kuwa in kama kaina kar in shiga abin da ba ruwana. Sai na kalle ta a burkice, na ce me za ki gaya mata kuma anti? In gaya mata na tambaye shi zancen gida tun da ya tafi bai sake dawowa ba mana. Ai ita mai hankali ce, idan ta ja ka za ta fahimci inda zancen ya dosa. Dama dai na gaya mata ta dakata da duk wani shiri. Dangin abanki ne dai suke ta shirin su. Dan ma dai bikin ba naki ba ne ke kaɗai, shi yasa abin haushin ba zai musu yawa ba. Ta bani amsa. Sai kawai na fashe da kuka. Ta saki baki tana kallo na. Can ta ce dukanki ne? Ko zaginki ne Halima da zaki saka min kuka? To ya kike so na yi anti? Me zan yi Bilal ya gane irin son da nake masa? Na faɗa cikin matsanancin kukan da ke fitowa tun daga ƙasa raina. Na yarda son Bilal jarabawa ta ce, babu kuma wanda zai fahimci yadda nake ji, har shi kansa kuwa. Kamar za ta share ni ta wuce, sai kuma ta zagayo ta zauna a gefe na, sannan ta ja ni jikinta. Nan kuwa na sake samun sararin yin kuka yadda nake so. Cikin tausasa ta shiga min magana tana sha Halima. Har sai ya buɗe baki ya ce ba zai aure ki ba kafin ki fahimci kurman bakin da yake miki? Halima, ko a littafin Hausa kin taɓa jin labarin aure irin naki? Aure fa za a yi na 'yar mutum, ba wai 'yar tsana ba. Amma a ce ƙasa da wata ɗaya ba ango ba danginsa, babu wani ɓangare da suka nuna murna ko zumuɗinsa akan abin da zai faru? A ina ka taɓa yin irin wannan haka? Ki ture duk wasu al'adu, a ce ba dole ba ne su yi. Amma Halima, muhalli yana cikin sharuɗan da sai an same su kafin aure ya ƙullu. A ina zai ajiye ki? Ko kuwa dama lasisi yake nema a gidanku zaki ci gaba da zama bayan an ɗaura muku auren, ko yaya? Yau idan haya zai kama, biki ƙasa da sati 3 ya ci a ce ya samu, har ya nuna guri an san me za a saka miki. Kwana nawa ina miki magana akan ki tuntuɓe shi. Yanzu da namsa magana da kaina, ai gashi ya nuna min zahirin da kika kasa ganewa. Ko kuma bai fito miki a mutum ba. Ba auren ki yaron nan zai yi ba. Ki gode wa Allah da bai samu galabar lalata miki rayuwa ba. Ki yi haƙuri ki bar wa Allah zaɓi Halima. Bilal yana so na, kuma aure na zai yi anti. Ta ya za a iya turo iyayensa a saka mana rana idan har ba aure na zai yi ba? Kuma zancen gida na gaya miki gini yake bai ƙarasa ba. Ni muna magana kuma ya tabbatar min kafin ranar biki zai gama komai. Gajen haƙuri ne kawai kika yi kika masa magana. Gashi yanzu kin sa ransa ya ɓaci. Ya haƙi ya zo, a waya ma so ɗaya yake kira na. Kuma baya ko bari mai doguwar magana zai kashe. Idan ma har ya ce ya fasa ɗin, ai ke ce kika ja ba wai a karan kansa ba ne ya ra'ayi. Na faɗa cikin kuka. Yadda ta yi shiru tana kallo na ya tabbatar da neman hanya mafi sauƙi take da za ta huce ta kai na. Sai na miƙe ina cewa ni gidanmu ma kawai zan tafi. Dama ai so kike a fasa aure na, shi yasa. Idan ba haka ba ai na ji har mama ta ce ki rabu da mu. Ai ni ce zan aure shi. Tunda na ji na gani kowa ma ya sa min ido. Na wuce ɗakin da nake ina ci gaba da kuka haɗi da zazzaga mata rashin kunya.
Kayana na shiga haɗawa. Wayata da ke jikin caji ta yi ƙara. Jin ringin ɗin Bilal ne ya sa na saki kayan da ke hannuna na wuce gurin waya da sauri na ɗaga. Kamar ko da yaushe a kwanakin nan muryarsa a cikin sanyi ya amsa gaisuwa da na yi masa, kafin ya ce, "Amma kina wani abu ne, Halima?" "Ba abin da nake. Wani abu kake buƙata ne maka? Ko abinci kake so?" Na faɗa cikin zaƙuwa. Yana jin sai sauƙi ajiyar zuciya kafin ya ce, "Ina so na ganki ne. Akwai magana da nake so mu tattauna mai muhimmanci idan babu damuwa." "Wace irin damuwa kuma? Yanzu za ka zo ko sai da daddare?" Na amsa shi. Sai ya ɗan yi jim kafin ya ce, "Ke za ki zo ki same ni idan za ki iya." Na yi shiru. Na kusan minti 1 ina juya magana tasa a raina. Abin da Anti Labiba ta faɗa min yanzu akan na gode wa Allah da bai lalata min rayuwa ba ya faɗo min. Sai na yi saurin korar da magana daga raina, ina ba kaina tabbacin Bilal ba zai taɓa yaudara ta ba. Ba kuma wannan niyya ce ta kawo shi wurina ba. "Kar ki takura kanki idan ba za ki iya ba, babu damuwa. Dama magana ce akan abin da ya shafe mu mu biyu, da nake ganin ya kamata a ce mun tattauna. Amma za mu iya barinta kawai idan baki da lokaci." Ya katse min shirin da nai. Ban san sanda harshe na ya furta, "A'a, ina zan zo in same ka to?" "Ina shagon Sani," ya bani amsa. Sai na sauke ajiyar zuciya jin ba wani wuri daban ya ce na same shi ba. Har na tsine wa shaiɗan ɗin da ya fara kamun wasu wasi akan Bilal ɗin. Aje wayar nan na shiga toilet da sauri, na canza pad ɗin jikina tare da wanke fuskata, na fito na canza kaya. Dogon hijabi na saka da niƙab saboda munafukan unguwarmu. Da na fito ban tarar da Anti Labiba a falo ba, sai Amir ne ya tare ni yana tambaya ta me ya samu Momi. Ya shiga ɗaki ya tarar da ita tana kuka. Na ce masa ban sani ba, sauri nake yi kuma ana jira na ne. Ya je ya bata haƙuri. A bayan gidanmu kemis ɗin abokinsa Sani yake. Haka na dinga gyara niƙab ɗin fuskata har da canza tafiya don kar a gane ni. Na tarar da shi da Bilal zaune suna hira. Kallo ɗaya ne masa na hango ramar da ya idanunsa sun sake fitowa. Haka dogon hancinsa ya ƙara tsayi. Hatta da leɓensa sai da na ga sun bushe, sun ƙara ja, alamar yana cikin damuwa ko kuma ba shi da lafiya. A taƙaice muka gaisa da Sani kafin ya fita ya ba mu guri. Na sauke kaina ƙasa saboda yadda Bilal ya kafe ni da nasa idanun da nake jin sun ƙara kaifi yau. Sama da minti 5 muna zaune kafin a hankali ya fara magana. Ya ce, "Ki yi haƙuri Halims, bai kamata a ce na ɗauki fushi akan abin da ya faru ba. Bayan na dawo gida na nutsu, na gane kun fi ni gaskiya. Sai dai ina cikin wani yanayi da ni kaɗai na san wani hali nake ciki. Duk kuma wanda zan yi wa bayani, ba lalle ne ya fuskance ni ba." Kallon sa na jin ya yi shiru, sai ya murmushi ya ci gaba da cewa, "Tun farko shi yasa ban so aka saka bikin nan wata 6 ba. Kuma ke ma na gaya miki. Dalilin da yasa na ɓoye miki komai da nake ciki kenan Halims. Saboda tunanina duk abin da ya taso zaki mun uzuri." Sai na ɗaga kai na kalle shi, ya saurin cewa, "Ban ce biki mun ba. Wallahi na san kin yi ƙoƙari. Kin mun abin da ba kowace mace ce za ta mun ba, kuma na yaba. I will forever be grateful for that, Halima. Ke ɗin kin nuna duniya true love still exists. Sai dai har yanzu ban kai ba, Halima. Na yi tunanin a wata 6 nan zan iya ƙoƙarin ganin ban baki kunya ba. Amma sai yanzu na fahimci wautar da nai. Gashi kuma lokaci ya ƙure min, balle na juya da baya." Gabana ya yanke ya faɗi. Baki na har yana rawa na kalle shi na ce, "Ban gane ba. What are you trying to tell me, Bilal? What do you mean by lokaci ya ƙure balle ka juya baya?" "Relax Halima, ba wani abu nake nufi ba." Ya faɗa yana kama hannuna. Sai na fusge ina kallonsa, sai dai na kasa ci gaba da magana saboda yadda zuciyata take wani irin bugu kamar za ta buɗe ƙirjina ta fito. Wayar sai ya ciro daga cikin aljihunsa ya yi ‘yan danne danne kafin ya miƙo min. Hannu na rawa na karɓa na kalli screen ɗin. Bidiyon gidan da ya kai na a matsayin nasa wanda za mu zauna a ciki ne yake playing. Sai da na kalla daga farko har ƙarshe kafin na kalle shi muka haɗa ido. Dan shi ma ne yake kallo. Sai ya karɓi wayar mai da ita aljihunsa kafin ya haɗe hannu biyu ya dafe haɓarsa. Ya furzar da iska daga bakinsa sannan ya ce, "Bayan da aka saka ranar aurenmu, mun yi magana da Baba Liman. Ya kira gidan su yaron da zai auri Fadila akan su yi haƙuri a ƙara ranar aurensu zuwa watan 10. Amma suka ƙi yarda akan in dai ba wata 6 nan da suka yanke ba, sai dai a mayar musu da kuɗinsu kawai. Ya haƙura ya fasa aurenta. Na gaya miki Halima, ni zan yi mata komai na aure. Babu abin da baki sani ba. Tun da mahaifinmu ya rasu, duk wata ragama ta 'yan ɗakin mu ta dawo kaina. Yayin mutum da muka samu saɓani da su lokacin rabon gado, shikenan suka zare hannunsa daga komai da ya shafe mu.
Ko sanda na ce babu damuwa a bar zancen aurenmu a wata 6n nan. Na ɗauka ya Alhaji zai yi wa Fadila kayan ɗaki ne. Sai kuma da biki ya taho Hajji ta musu magana, suka ce wai an raba gado, an ba wa kowa nasa, don haka babu abin da za su mana. Bilal, ka faɗa min kai tsaye me kake nufi ko me kake so a yi yanzu don Allah, tun baka janyo zuciyata ta buga ba. Na katse dogon sharhin da ya ɗauko, wanda babu abin da nake fahimta a cikinsa. Ya yi shiru, yana kallon yadda abin wuyansa yake sama da ƙasa, alamar magana na cinsa ya kasa furta ta.
Taɓeja. Abokan hira, me kuke tunanin Bilal yake so ya gaya Halima? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.